Assalamu alaikum. Shugaban ƙasan Iran Masoud Pezeshkian ya ce akwai yunƙurin da ƙasar Isra'ila take yi na ƙoƙarin kashe shi akan yaƙin da suke yunƙurin yi da shi. Akwai yunƙurin kashe shugaban ƙasan Iran, inda ya ce ƙasan Isra'ila da Amerika suna shirye-shiryen kai musu hari, amma fa su su sani cewa fa su sun shirya tsaf don yaƙan ƙasan Isra'ila, kuma ba gudu ba ja da baya. Sannan su sani fa su ba Gaza ba ne. Ya ce Iran ba Gaza ba ne, yanda ake cin mutuncin mutanen Gaza, to Iran ba haka ba ne. Da zarar an ci mutuncinsu za su mai da martani. Sannan shi shugaban ƙasan Iran ɗin Masoud Pezeshkian ya ƙara da cewa ƙasan Amerika ta hana su walwala, ta takura musu, ba sa so su tsaya da ƙafafuwansu, inda yake zargin Donald Trump da yunƙuri na ƙoƙarin cewa dole sai an sa musu wani takunkumi akan nuclear, yadda suke enrichment na nuclear weapons nasu. Abin da shugaban ƙasan Iran ya ce, su sani fa su ba ƙasa ba ne wanda suke yunƙurin ƙera makamin nukiliya, su ba sa yunƙurin ƙera makamin nukiliya. Ya ce inda suke cibiyar inganta makamashin nukiliyan su na Natanz da Fordo da kuma Esfahan, wanda ƙasar Amerika ta zo ta yi amfani da jirgin B2 bomber ta je ta rusa shi. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, ka danna YouTube channel a nan. Ya ce yanzu ba su da wani, duk wani abubuwansu ba su da shi, kuma su yanzu abin da suke ƙoƙarin yi shine su ga cewa suna so su inganta wutan nuclear energy ne, ba wai suna so su samu nuclear power ba. Su ba ruwan shi da wannan, ba sa ƙoƙarin ƙera makamashin nukiliya, a'a, suna so su samu wutan lantarki na nukiliya. Idan kuka iya tunawa, ƙasar Rasha da ƙasar Iran sun ƙulla alaƙa, inda ƙasar Rasha za ta zo ta gina cibiyar inganta wuta na makamashin nukiliya guda uku a ƙasar Iran, inda mujallan kuɗin da za a kashe 12.5 billion US dollars wanda za a kashe shi, inda suka yi agreement, suka sa hannu cewa ƙasar Rasha za ta zo ta gina wa ƙasar Iran. Sai dai ko ƙasashe guda uku na Tarayyar Turai, wato ƙasar Ingila, ƙasar France da kuma ƙasar Germany, sun ce za su yi reinstall na takunkumi da ƙasar Amerika ta sa musu, wanda zai ƙare a watan nan da za mu shiga, watan 10, inda suka ce za su ƙara sa wani sabon takunkumi wa ƙasan Iran. Inda suka ce za su ƙara sa sabon takunkumi wa ƙasan Iran. Iran kuma suna maganan cewa wannan rashin adalci ne da rashin mutunci. Sai dai ko international energy, nuclear power, that is atomic energy, nuclear power, wanda suke ƙarƙashin United Nations, sun ce idan Iran ɗin ta yadda, za a je a duba inda take inganta makamashinta, wato cibiyar inganta makamashin nukiliya ɗinta, za a je a duba a ga me take a gun kafin nan kar a sa musu takunkumi. Idan kuma ba su yadda aka je aka duba ba, to za a sa musu wani takunkumi wanda zai lalata tattalin arzikinsu kamar yadda suka faɗi. Sai dai ƙasan Iran ɗin sun ce fa ba za su yadda ba su wannan International Atomic Energy Nuclear Power akan su je su duba wannan inda suke inganta makamashin nukiliyansu, inda suke zargin su wannan ƙungiya ɗin wanda suke ƙarƙashin United Nations akan cewa da cin amana na ɗaukan wasu bayanan sirrinsu su ba wa Amerika, ƙasan Amerika ta kai musu hari. Suka ce ba za su ƙara yarda da su ba, su je su duba inda suke yi. Suka ce suna da ƙarfin da za su ƙara percentage na nuclear power nasu, uranium ɗinsu, daga 60% zuwa 90%, amma ba sa so su yi ne saboda ba sa so su ƙera makamashin nukiliya. Shine abin da ƙasan Iran. A bisani shugaban ƙasan Isra'ila Benjamin Netanyahu, inda zai gana da takwaransa Donald Trump a yau akan maganan Gabas ta Tsakiya. Farko abin da za su tattauna na farko shine za su tattauna abin da yake faruwa a Gaza, yadda za a yi yunƙuri, tunda dai Donald Trump ya zauna da Arabian Cooperation Groups, shugabannin Larabawa, akan suka ce dole faɗan nan shekara 2 da ake yin ta tsakanin ƙungiyar Hamas da sojojin Isra'ila Occupation Forces ya kamata a dakata yanzu. Donald Trump zai nemi Benjamin Netanyahu ya dakata, zai masa proposal na ya dakata da yaƙin da yake da Hamas, a dakata da wannan yaƙin. Na farko kuma Hamas sun yadda za su ba da hostage, wato Yahudawan da suke tsare da su a wannan ramin da ke tunnel na birnin Gaza. Sannan kuma abu na gaba, sai dai an tambayi wani jami'in tsaro a shi birnin Tel Aviv, aka tambaye shi, kana ganin cewa faɗan Isra'ila da Hamas zai zo ƙarshe? Ya ce zai ba da wahala. Abin da ya yi kenan. Na farko kuma ƙasashen Larabawa sun tattauna da Donald Trump, inda suka ce mishi ya kamata faɗa ma ba ma a Palestine ba, ana so a samu zaman lafiya ne gaba ɗaya a Gabas ta Tsakiya. Abin da yake faruwa a Lebanon, abin da yake faruwa a Syria da sauran ƙasashen Larabawa, ya kamata Isra'ila ta ajiye makamanta, ta daina yaƙan wayannan ƙasashen da kuma kai hare-hare da duk wayannan ƙasashen da suke maƙwabtansu, take bullying ɗinsu, take cin mutuncinsu, take cin zarafinsu. Ya kamata su tsaya haka. Sannan kuma Hezbollah na ƙasar Lebanon sun yi biki jiya, inda suka yi solidarity, wato goyon bayan shugabancin shugaban Hezbollah na yanzu, inda suka ce fa an yi yunƙurin ƙwace musu makamai ta hanyar kashe shugabansu Nasrallah don rage musu ƙarfi, da kuma ƙoƙarin gwamnatin ƙasar Lebanon da take yi ta ga cewa ta ƙwace makamansu saboda su zama da cewa ba su da makamai, amma ya ci tura. Sun ce fa ba za su taɓa yadda ba a ce ƙasan Lebanon ta ƙwace musu makamai. Su sun ce ba za su yaƙi ƙasar Lebanon ba, amma abin da suke so shine ƙasar Lebanon ta bar su su kare kansu, amma ba za su taɓa yadda. Sun ce ba za su taɓa yadda a ƙwace musu makaman da suke da shi ba, ba zai yiwu ba. Ba za su taɓa yadda a ce an ƙwace makamin da suke da shi ba, an ƙwace an ba gwamnati. Suka ce ƙasar Isra'ila ne take amfani da shugabansu Joseph, inda suke ƙoƙarin cewa an ƙwace musu makamansu saboda ƙasar Isra'ila. To a bisani ƙasan Iran ta kashe wani matashi sunan shi Bahaman. An kashe shi a jiya, inda kotu ta yanke mishi hukuncin kisa saboda zargin cin amanan ƙasa da kuma bayyana sirrin ƙasan Iran wa ƙasan Isra'ila. Ya bayyana ƙasan sirrin telecommunication nasu na sadarwa, inda ya bayyana wa ƙasan Isra'ila. Aka gano cewa kuma shi ya bayyana sirrin ƙasan Iran ya ba wa ƙasan Isra'ila, inda aka yanke mishi hukuncin kisa, aka rataye shi jiya. To a bisani dai ƙasan Iran sun kashe wanda suka bayyana asirinsu da suka ci amanan ƙasa. A yanzu mujallansu sun kai kusan 21,000 wanda suka kama su, musamman su 'yan ƙasan Indiya ne da sauran ƙasashen Turawa wanda suke zuwa su zo su leƙen asirin ƙasan Iran saboda su ba da bayanan sirri wa ƙungiyar Mossad na ƙasan Isra'ila. To Iran ta yi ƙoƙarin cewa ta murƙushe su, ta kashe su a doron ƙasa. Yanzu ba su da wani ƙarfi, yanzu wani ƙarfi na a zo a gani ba su da wannan ƙarfin. Don yanzu abin da Iran take jira shine akwai yunƙurin cewa za a kai musu hari daga nan zuwa ƙarshen Disamba. To Iran dai duk wani sojojinta na ruwa, sojoji na sama da kuma sojojin ƙasa duk ta shirya tsaf. Duk wani yunƙurin kai musu hari, suka ce insha Allahu sun shirya tsaf. Maƙwabtansu ta kudu da ƙasan Armenia, Azerbaijan sun toshe wannan, maƙwabtansu ta Iraq sun toshe wannan, ta Qatar sun toshe wannan. Duk wani maƙwabtansu da suke tunanin cewa za su ci amanansu a kai a yi amfani da sararin samaniya, sun shirya tsaf. Suka ce wannan faɗan shine zai zama faɗan the end, kuma zai zama faɗa ne wanda za a gwabza, ba ƙaramin faɗa za a gwabza ba. Saboda ƙasan Amerika tana so ta yi musu sharri, ta zarge su cewa suna ƙera makamin nukiliya, saboda sai a yi amfani da su a ruguza su. Suka ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Suna nan sun shirya tsaf, duk wanda zai yaƙe su sun shirya tsaf, sai sun ga bayan shi a doron ƙasa. Sun ce ba gudu ba ja da baya, sun shirya tsaf na faɗan da ƙasan Amerika da Isra'ila suke yunƙurin yi saboda su ga cewa sun ga bayan ƙasan Iran. Daman target ɗin ƙasan Isra'ila shine idan suka gama da ƙasan Iran, to sai su je su koma ƙasan Pakistan, suna bin ƙasashen musulmai wanda suke tunanin suna da ƙarfi. Yanzu haka dai kamar yadda na gaya muku, ƙasan Pakistan su ne ƙasa na farko wanda suke da nuclear weapons, ƙasan musulmi har 170 wanda suke da makamin nuclear weapons. Kuma ba ma makami ba, suna cikin super power wanda suke da ƙarfin makamai a duniya.
Gaba ɗaya. A ƙasashen Musulmi kuma su ne na farko wanda.